Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan makon ne aka gabatar da sallar mata ta 13 ga watan Mayu da aka gabatar a faɗin ƙasar nan ta Nijar. Mahimmancin mata da irin yadda suke kawo ci gaba a cikin rayuwar al'umma ne yasa aka shirya wannan sallah domin gwagwarmaya da 'yancinsu. Sunana Lismat Zabairu, nake farin cikin gabatar muku da wannan shirin. Inda a yau muke a cikin ma'aikatar da'irar Maraɗi daga nan Almansur TV, tattaunawa da za ta kasance tsakanin ɓangaren mata har ma da ɓangaren maza domin nemo bakin zaren matsalolin da mata ke fuskanta a rayuwar yau da kullum. Ku kasance tare da mu don ganin yadda shirin zai wakana. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, za mu tattauna ne akan matsalar yaudarar soyayya da ta fi shafar 'ya'ya mata da kuma neman yadda za a gani an ƙwato 'yancinsu da ake tauyewa a cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Masu kallon mu, kahin mu tsunduma a cikin shirin, za mu gabatar muku da baƙin da za mu tattauna da su akan matsalar nan. To kada ku ga na yi son kai, zan fara da 'yan uwana mata.
Sunana Aisha Sallau.
Sunana Amira Haruna.
To zan koma ɓangaren maza.
Ni kuma sunana Muhammad Labri Abdu.
Sunana Sharabilu Ukashatu.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, za mu tattauna akan matsalar da ake tattauye ma mata 'yancinsu albarkacin wannan sallah ta 13 ga watan Mayu. To zan fara da malama ta farko. To Aisha, a matsayinki na 'ya mace, me kike ganin yake jawo matsalar da yake sa ana yaudaran mata a cikin soyayya?
Ita soyayya wata abu dai ce ta daban. 'Yan uwana mata ana yi musu abin da bai kamata ba sam sam sam, wanda ni da kaina ba ni jin daɗin shi.
To me yasa kike ganin ake yin haka nan kin?
Wasu matsalar da yawanci dai daga maza take, wasu kuma matsalar tana zowa daga 'yan uwana mata, amma matsalar ta yawa ɓangaren maza.
To kin ji yadda 'yar uwarki ta ce, ko me zaki ce game da wannan matsalar?
Eh, abin da ta gayi gaskiya ne. Wani bi matsala tana tasowa daga gare mu mata, wani bi kuma daga maza take tasowa.
To zan koma ɓangaren maza don in ji ta bakin su. Maloli, ka ji yadda 'yan uwanka mata suka ce game da yaudarar soyayya. Ko me zaka ce game da haka?
To alhamdulillah, sai in ce kan ɗaya yaudara sai ɗin miye dabar. Abin da aka ce ɗaya mace tana kai wani mataki lokacin za ta fara soyayya. Akwai wakilci wanda uwayenta ya kamata san wanda take relation da shi, ma'ana wa halaka. Ita tun daga nan ake baro kyawu, tun daga nan ake baro kyawu. Tun da an ka ɗauki ita yaudara tana nan daga nan wurin. Lokacin da baiwa Allah ƙaunata ko kuma uwa, kun san uwa mata sun ɗauki wani rob, wata riga da uwaye ne, kakanni ne, ƙanne ne, abokai ne, suna da wata daraja wadda mafi akasari addini ma ya ware musu ita. To mafi akasari in ba a samu uwaye na gari ana talaba tun daga nan wurin. In ka ɗauki ɗaya mace a ce yaudara daga gida take tawa. Na ɗaya, me tun lokacin da Allah ya ba ka ta kai wani lokaci wanda ta balaga, akwai mataki wanda ya kamata a bi dabar. Matakin in sarman ya to kai uba kana da yancin ga ɗaya kawai yake relation da shi, waye ya zo yana son wani ɗaya taka, kiran shi kake yi. In ka kira na wani ɗaya biyu na ka zo na zuwa ɗaya ta wani, to ka yaddo ka turo magabantanka. In ka turo magabantanka sai a magana ta gari. To mafi akasari ka wadda Aisha ta ce ba haka ne ba, mafi akasari sai in ce ni ina kwantar ɗinta. Tunda mafi akasari yaudara matan wani mai suke yaudara kansu, tunda mace in bata bar kanta ba a yaudara ta. Yau a ce ya ta gari yau, gida na gari yau, yau mace ta samu sarmayi ya yato, uwayenta bibiye suke. Na ɗaya a tambaye shi kai wani ɗan gidan wani ne, an san asalin shi kenan. Kenan ba in aka san asalin shi, in na ƙwarai ne, in na banza ne sai a ce wani gaskiya ɗaya mu ga abin da ke cikin hikima. Wani ɗaya ta tana kaza ko tana karatu ko tana kaza, ba mu tashi mata aure da Allah ya gaba cikin hikima. Na ƙwarai ne shi uban ke marhaba da wannan ɗan tare kenan. Kenan ganin ba yaudara. Amma na banza ne, in ya zama to uwayen mafi akasari suna da kwaɗai, sai a samu wannan matsalai.
To kaji yanda ɗan uwanka Lawali ya ce kusan matsalar takan faru ne daga mata, kai me zaka ce game da haka?
To abin da Lawali ya gayi shine za ni ƙara mai ƙarfi. Ni kan kaina tunani na yaudara wadda ake ma 'yan mata ba daga gare su ba ne ba, asalin abin ya taso ne daga ƙarancin wayewa ta uwayensu. Saboda menene? Uwayen nasu tun lokacin da yarinya ta taso ta zo ga puberty, misali ta fara buƙatar ta yi hira da wani ɗa namiji, ya kamata a ce uwayenta su san wannan lokacin Wannan incin su ba ta shi, kuma su san yaya ne za su gidanta. Misali, ta yi wannan ma'amalar da wanda misali zai zama mutumin kirki, ba zai yaudare ta ba.
Kenan a ganin ka matsalar kusan daga ma gida ne ta tashi?
Ni a iya tunanina, a lissahina, asalin matsala daga uwayenta ne, daga ƙarancin wayewa da ma'amala da matsalar communication tsakanin uwa da ɗiyarta ko matsalar communication tsakanin uba da ɗiyar shi. Wannan shine asalin abin da ke kawo yaudara daga baya.
Haka ne masu kallo, kamar yadda kuke gani shirin nan yana zo muku kai tsaye daga nan Almansur TV. Idan mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora akan gwagwarmaya na 'yancin mata, musamman ma dai wannan sallah da aka yi ta 13 ga watan Mayu.
Mata addini, mata, mata soyayya, mata, mata alheri, mata, mata sun mamaye duniya da sunan bautar Allah mata.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Aisha, ɗazu kin yi magana akan yaudarar soyayya. Ko me saƙonki ga 'yan mata har da samarin ma masu sa yaudara a cikin soyayya?
Nakan yi baƙin ciki duk lokacin da na ji an ce yau awan ga masoyan ba su tare da junansu. Duk da dai ban san dalilin da ya haɗa su ba ko kuma ya raba su. Yana da kyau 'yan mata in za su soyayya su san da wa suke soyayya.
Wannan yana nufin kenan ya kamata mutum ya tantance kafin ya zaɓi abokin da zai yi soyayya da shi?
Eh, hakan ya kamata. Kamar yadda ya zaɓi abokin soyayya, yana nan kamar ya zaɓi uban 'ya'yayen shi ne, shi ma kuma namijin yana nan yana son wannan matar ta zamo uwa ga ɗiyan shi. Kenan yana da kyau mu mu zanƙi tantancewa, su ma mazajen haka nan.
Amira, mun tattauna akan matsalar yaudara. A ganin ki ya ne za a yi domin a gani an yi maganin wannan yaudara da take shiga tsakanin ɓangaren maza da mata?
Wani bi 'yan mata suke sa a yaudare su, saboda suna kallon kamar sai kin ga wani mai wani abun ga kawai masu motoci ko mai moto, su mazan su ma daga ɓangaren su in baka da komi kaga budurwa ba ta kula ba, kana iya ka tai ka yi aro ne za ka yi wa, aro ne za ka yi wa ka zo wajen budurwa ba dan kana da shi ba. To nan kin ga ai yaudara ta shiga.
To za mu koma ɓangaren maza don jin yadda nasu ra'ayi. Maloli, kusan a matsayinka na mai aure zan iya cewa ka san matsalolin da ke faruwa a cikin gidaje. Ko me yasa ake yawan tauyewa mata haƙƙinsu a ɓangaren rayuwa ko a gidaje ko ma musamman ma dai a gidan aure?
To alhamdulillah, yanzu zan da kamar tambaya sai in ce makasudin wannan abun akwai saɓunuka muka ɗauka addinin musulmi, mace Allah ya bata duka wannan haƙoƙinta, duka wanda ya ta kanta, kuma da aka baka macen nan to aka ka cira ta ka da mata komi duka, ba sai na da malam ne sun bayani bisa wannan abu ƙwarai. Sai dai babban matsalar da ake samu, baiwa Allah ƙauna ta da ta yi bayani ta ce mafi akasari kwaɗai ke ƙwayoyin mu, ko kuma in zana aure sai na ga macen da ke kaza ko aiki, wannan shi ke tsone maza idanu. Yau in kana son yarinya aka ce ba ta komi, ko in ka ganta irin baiwa Allah ga ta kware ya zama to ga wata da ko mota ko misi kana hangen ko muka haihu ɗaya wa'in mai kuɗi ko ɗaya wa'in gowa wa'in ma'aikata. Shi wannan aiki a na mace mu dai a doka an ka ɗauka a tayar da rayuwa wannan a zama ko ya zama to mu kyau mata usu. In ka ɗauki yanzu misali a lakwal, lakwal presque mata ke koya, kaga alhamdulillah mafi aksari mazan da zaka maza. In ka ɗauki ɓangaren likita, ɓangaren likita mafi aksari akwai ɓangaren da kai kan ma musulmi kake ba ka so wani ba Allah ga ɓangaren wani macen ka me sai in ya ba da dole me in akwai matan nan za a samu sauƙi. Kenan bisa wannan ɓangaren na inci bakin gwargwado Allah ma musuluncin da muke ya ba su. Kenan muna roƙon maza wanda ke tauye wannan matan haƙƙin su bakin gwargwado, ko addini akwai wanda ya iyakance, kenan mu ma namu akwai wanda ya kamata mu gane zamani muke yanzu wanda dole sai da kama matan nan da ilimi ko da ma meye ko da me yanzu ya zama to mace sai an kama mata. In ka ɗauka ma ɗaya kama in ba kula da ita biskan kayanta, biskan suturta.
Zan ba da a taƙaice bayanin da 'yan uwana ƙannena a wancan mata guda biyu suka yi. To abin da nake so ɓangaren mu maza mu sa a kai, mu san macen nan da za mu yaudara, wannan macen maman wani ce, kuma ke za ka iya samun ɗiya mace, ba za ka so yadda ba za ka so a cutar da ɗiyarka ba, a yaudare ta, kakka yarda kai ka yaudare ɗiyar wani.
Abin da ya shahi kuma ɓangaren mata, abin da nake so gare su, su 'yan mata, ɗiyanmu, ƙannenmu, abin da nake so da su, su ma su cire son abin duniya, su cire kwaɗai a kan al'amarin soyayya. Saboda ita soyayya a taƙaice babu ta da alaƙa da abin duniya, ba a kallon wani abin duniya a ce shi ne za ya zama abin da za a kallo a yi soyayya da shi. Har in dai ya zama dalili wanda za a kallo a yi soyayya, to yaudara ko da yaushe sun iya fuskantar ta. Sannan kuma abin da nake so ga uwaye, uwayen ɗiya mata, abin da suke so ka san nauyin da ke kanka kai a matsayinka na babanta, kana da ɗiya, zamani yanda ya canza. Na gani 'yan wayoyi a wannan na zamani, ina da halin da za ni sai ma ɗiyata, in cire in sai ma ɗiyata, ba sai ɗiyata duk abin da ta gani na zamani ta san da ni zan iya cirewa mata, ba za ta iya dogara da wani saurayi tana kalla sai ta yi saurayi kala kaza don ta samu abu kaza ba. Ta san duk abin da take so a matsayina na mahaifinta zan iya mata, to babu wani saurayi da za ya ja hankalinta ya yaudare ta.
Masu kallo, kamar yadda kuka gani, mun tattauna tsakanin ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza matsalar yaudarar soyayya da ake samu a cikin rayuwar mu ta yau da kullum, da ma kuma yadda za a yi domin ƙwato 'yancin mata albarkacin sallar nan da aka gabatar a wannan makon ta 13 ga watan Mayu. Da fatan shirin ya ƙayatar da ku.
Mu ne sutura dashi, mu ne sutura a gida, labule mai sirrin ɗaki.
A madadin kowa da kowa na Almansur TV da suka taimaka shirin yayi nasara, ni da na gabatar Lismatu Zabairu nake cewa mu kasance lafiya.
Mata hasken.